So yanzu kawai zan je direct kan dial pad ɗina domin nuna muku yadda zaka je ka sayi wannan data ba tare da kai amfani da recharge card ɗinka ba. Na san wani abun sound weird, zaka ji kamar abin kamar ba zai yi ba. To amma insha Allah yanzu nuna muku, amma dai ka tabbatar da cewa ka san data kala biyu ne. Da akwai data wanda shine original, wanda zaka bi ta 131 ka siya, sannan kuma da akwai data offer. Shi wannan offer shine wanda dole sai ka siya da katin wayanka. Amma shi ta 131 akwai abin da zaka yi amfani da shi ka sayi wannan data ba tare da ka yi amfani da katin wayanka ba. Shine wanda kuma zan nuna muku yau. So let's say misali a ce ne *131 haka na kira. A ce misali kenan zan je direct kawai yanda ake a sayi data irin na bundle. Kun san data kamar yadda gaya muku kala biyu ne, akwai offer sannan kuma akwai data wannan original gangariya kenan. Ita ce wacce zaka iya transfer, ita kuma offer kamar yadda kuka sani ba a transfer ta. So kuma ne da in shiga kuma daily ko weekly ne zan nuna muku da kawai yanda zaka siya ne. So in ka shiga daily misali, let's say ka shiga na farkon. In ka shiga sai ka zaɓa dai in ma wato one of the wanda ka fi amfani da shi. So gashi nan ya nuna mana wasu abubuwa guda biyu wanda su ake siyan wannan data. Wato misali ne zaka iya siya da airtime, sannan kuma zaka iya siya da pulse point. So wannan pulse point ne wanda zan nuna muku wanda zaka yi amfani da shi ka siya data da wayanka ba tare da ka yi amfani da recharge card ba. Shi wannan pulse point din suna ba da shi ne duk lokacin da kai kira, irin misali kai kira na tsawon minti 5 hakan nan ko zuwa sama, sukan ba da shi kyauta. Kawai za su baka guda ɗaya ko guda biyu hakan nan, so za su dinga taruwa. Kai wataƙila ba lallai ka san suna taruwa ba, amma suna taruwa akan layinka. Kuma mafi akasari sun fi ba wanda suke amfani da tsarin Pulse kenan. So in kana amfani da tsarin Pulse, to za ka iya siyan data da wannan Pulse point din ba tare da ka yi amfani da recharge card ɗinka ba, wanda kuma shine zan nuna muku yanzu. So misali sai mu shiga Pulse point, ya dan jima dole zai katse. Bari in ƙara koma direct zan bi procedure code ɗin ne. Kamar yadda in gaya muku dai, dole inda offer ne za ka yi amfani da katinka, amma in dai ba offer ba ne ba na wannan 131 din, ko da ba da card a wayanka, misali wani uzuri ya tarka, za ka iya amfani sannan ka siya. So zan je direct, sannan kuma da akwai lambobin da za ka yi amfani da su ka duba balance din wannan shi kan shi Pulse din akan wayanka, Pulse point din kenan. So let's bari sa one up za su nan Pulse point in ne haka na shiga, za ku ga za su ce min "failed due to insufficient balance". Amma kai idan har kana da shi da yawa akan layinka, to kawai direct zai nuna maka kamar yadda yake nuna maka successfully waye waye ka siya, haka zai nuna maka direct kawai ka siya. So bari in duba balance ina na Pulse point din sai na ga ya kai sai datan ko bai kai siya ba. So na nuna muku wannan kamar yadda misali na gani a layin wani gaye a street din mu, shi yana da Pulse point din sun kai kusan guda 100 da wani abu wanda zai iya siyan data da shi mai yawa. So amma yanzu dai bari in nuna muku misali, za ku ga number 7 ɗin nan, gashi nan. Na shiga number 7 Pulse point, za ku ga gashi nan Pulse point balance. Number 4 na shiga, za ku ga gashi nan Pulse point balance ɗina gashi nan wajen, za ku ga 49. Inda ya kai 50 da za su 49.5. So kai idan har kana da shi, kawai direct ka duba ma kawai yanda na bi wannan procedure, na duba procedure na ƙarshe, kawai ka duba idan har kana da shi, kawai ka je direct ka siya akan layin ka ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan shine abin da nace zan nuna mana yanzu. Kuma insha Allah idan har akwai na tsarin Zain ma ko na wannan, zan iya kawo mana shi akan wannan YouTube channel din na mai suna Hausa Topics. So kar ka manta, yana da muhimmanci ka subscribe. Wannan subscribe din ba wai kuɗi ake jawa ba komai ba, sannan kuma in kai baka ragu da komai ba. So kawai ka daba subscribe sannan ka buɗe alamar ƙararrawa da ina sakin wancan bidiyon, insha Allah za ka same akan lokaci. Nagode.